A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Tafarkin Shiriya. Daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM. Shiri ne da muke kawo muku wato al'amuran da suka shafi addinin Musulunci tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata a nan birnin Kano, kuma malami da yake godon al'umma sun dawo kan tafarkin shari'a a faɗin duniya. A karamakallahu, a yau ɗin ma muna maka barka da shi.
Malam Usman, barka ka dai. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Usman Hamza Usman har kullum dai nake jagorantar shi wannan shiri. A karamakallahu, a jiya mun tsaya a cikin karatun namu, yau aina za mu dora?
To, Malam Usman, saboda abin da ake cewa fin nihayati albidayatu, mana in ka je kamar ka je ƙarshe, to daga farko ne kake somawa. Wato wannan wani salon magana ne na sufaye cewa duk yadda ka tafi, ka tafi, ka tafi koli, to aikin nan na ƙasa, to da shi fa ake tafiya sama, to kuma ba barinsa ake ba. A nan abin da nake nufi, idan mai sauraro bai manta ba, muna magana ne akan rukunan musulunci, amen, rukunan addini wanda guda uku ne: matsayi na al'islam, al'iman, sannan sai al'ihsan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Allah ya ce a yau ni akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku ku musulmi, wa atmamtu alaikum ni'mati, na kuma cika muku duk wata ni'imata wacce na tanadan muku a matsayinku na al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa raditu lakumul islam dina, na yadda ku bauta man da wannan tsarin na musulunci. A nan idan muka dubi wannan aya, za ga ita ce aya ta ƙarshe wacce ta sauka dangane da a ce a yi ko a bari, a yi kaza ko a bar kaza. Bayanta a wannan nahiyar babu abin da ya sake sauka. Wannan aya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayanin duk wata daraja da al'ummar nan take da ita, to tana nan ciki. Kuma wannan ayar ita ta nuna komai ya zama complete. Wasu sai suke cewa to ai wannan ayar ita ta hana a yi ɗariƙa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, ita ta hana a yi ɗariƙa, saboda Allah ya ce ya cika addininsa, to kuma ya za a zo da ɗariƙa? To nake son mai irin wannan tunanin in ja hankalinsa ta babe na nasiha, ya fahimci da ina ma dai a ce yana sauraron shirin nan tun farkonsa, ya fahimci cewa addini da ayan nan ta faɗa, akmaltu lakum dinakum, ba islamakum ba. Magana ta fito?
Na'am, dinakum.
Ba imanakum ba, ba ihsanakum ba, a'a, dinakum. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kaga min nahiya sai ka ce al-islam wani abu ne wanda ya haɗa rukunan nan guda uku complete. Min nahiya wa min nahiyatin ukhra, wani ɓangaren kuma sai ka ce akwai matsayi na al-islam, akwai matsayi na al-iman, akwai matsayi na al-ihsan. In ka haɗa waɗannan guda uku gaba ɗaya guri ɗaya, su ne za su baka me? Addini. Su ne za su baka me? Addinu. Abin da yake karfafar wannan magana shine akwai wani malami wanda na kawo mana na istishhadi da maganarsa a darsoshin da suka wuce, dan malam Dan Ashir, yana cewa: "In lam takun tara fa innahu yarak, Waddinu zai thalathu khuz aqwa urak, da yake bayani akan ihsani, anta abudallah ka annaka tarahu in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Na'am.
Ai wannan shine abin da ke ihsani ko?
Na'am.
Yace in lam takun tara fa innahu yaraka. Waddinu addini zai thalathu, wa'annan ababan guda uku, islam, iman, ihsan.
Na'am.
Khuz aqwa ura, ka riki mafi ƙarfin igiya wacce ba ta tsinkewa, shine addinin musulunci. Kaga idan misalin mai sauraro ya fahimta waccan magana, al-yawma akmaltu lakum dinakum, kaga ashe ana nufin ne islam ya cika, imani ya cika, ihsani ya cika.
Na'am.
Saboda haka addini ya cika mai complete. To a nan ɗariƙa ya kamata in ɗan gabatar da wasu ƙa'idoji abinda zai ɗan haska wa mai sauraro haske.
Na'am.
Na farko dai, yin abin da aka ce a yi shi ne ɗariƙa, ma'ana lazimin safe da na yamma da wazifa da zikirin juma'a. Menene lazimin safe? Idan kai sallar asuba, kai astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah sau 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah sau 100. Kawai ka cika da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am.
Sai kuma an yi la'asar ka sake yi. In kai sallar magariba, ka karanta fatiha ɗaya, ka karanta istighfari, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ka karanta 30, sai kai salati na annabi, salatul fatihi kafa 50, sai kai la ilaha illallah, la ilaha illallah kafa 100, sai ka cika da salatin annabi 12. To sai ranar juma'a, ya rage awa ɗaya rana ta faɗi, sai ka zauna ka rinka la ilaha illallah, la ilaha illallah har rana ta faɗi.
Na'am.
To wannan shi ake cewa ɗariƙar Tijjaniya. Wanda yake yin karanta wa'annan ababen, to su ne ɗariƙar Tijjaniya. Duk wani abu wanda ba wa'annan ababen ba, to sunansa ɗan rakiya.
Na'am.
Abinda suke faɗa su a fiƙihun ɗariƙi, alwirdu wal mahabbatu wala tazidu habbatan. Ka riƙe wuridinka kuma ka zamanto kana son mutanen Allah dan Allah, kakka ƙara komai, ya ishe ka ƙarin guzuri a ranar tashin kiyama. A nan abin da nake so mai sauraro ya fahimta, ina fata ya fito fili, cewa ɗariƙa ta Tijjaniya ba ƙungiya ba ce. Ɗariƙa ta Tijjaniya ba jam'iyya ba ce.
Na'am.
Ɗariƙa ta Tijjaniya ba wata ƙabila ba ce, ba kuma wata ƙasa ba ce, ba kuma wani kamfani ba ne.
Na'am.
A'a, wanda yake buƙatar yin waɗannan ababe ya samu izini a kan ya yi su, to wannan shi ake cewa ɗan Tijjaniya ko kuma ba mai yin Tijjaniya ko kuma Tijjaniya.
Na'am. Na'am.
Babu ƙari, babu rage. Ina so in maimaita.
Yawa.
Duk wani abu wanda ba wannan ba bai kai wannan muhimmanci ba a ɗariƙar Tijjaniya, ko menene shi, domin in ba wa'annan, shi wannan abun ba zai iya zama ba.
Na'am.
Sannan mu yi la'akari da wani abu, Mal Usman.
Na'am.
Ba za ka karanta lazimin safe ba sai ka yi sallah asuba. Maganar nan ta shigo?
Na'am.
Ba za ka karanta lazimin yamma ba sai ka yi sallar la'asar. Ba za ka karanta wazifa ba sai ka yi magariba. Kaga a nan ashe kamar ɗariƙar Tijaniya tana ƙara taimakawa mai yin sallah wajen me kula da yin sallah.
Na'am.
Inda yau an ce ɗariƙa zaman kanta take yi, musulunci zaman kansa yake, to da sai a ce ai wani ƙari ne aka yi wa musulunci bayan addini ya cika.
Haka ne.
Amma yanzu Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, yana nufin babu istighfari a ciki?
A'a.
Babu salatin annabi a ciki da addinin ya cika?
A'a.
Babu la ilaha illallah da ya cika? To kaga kenan ashe al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, kaga tana nuna komai yana ciki, kamar yadda na tunatar da mu a wasu darusoshi cewa duk abin da ake nema yana nan cikin Alkur'ani.
Haka ne.
Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ma farratna fil kitab min shay'in, babu abin da ya rage wanda ba mu zo da shi ba a cikin Alkur'ani. A banda wannan, ya kamata mu gane cewa a tsari na musulunci, a ce ga wata addu'a wani mutum ya bayar da ita ko ya same ta, wannan a wajen musulunci ba wai ƙari ba ne. Ah, to yanzu Malam Usman, tambaya nake.
Na'am malam.
Yanzu idan mutum aka ce ba malike ne, shi ya zama dan bid'a? Kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin finnar?
Ha, ina.
Ka gani, idan aka ce mutum ba shafi'i ne, ko kuma aka ce mutum aqidarsa salafiya ce, ko kuma aqidarsa maturidi ne, shi ya zama shi kenan wuta balbal?
Ina.
To saboda haka akwai hadisi na Abi Juhaifa, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Wani sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan Abi Juhaifa qala qultu li Aliyin hal indakum shay'un min al-wahyi ghayra al-Qur'an? Sai dai alku ne na kusa da manzan Allah ƙwarai da gaske, kuma ku ne yan uwansa na addini na kusa, ɗan uwansa na jini na kusa.
Alaihi wasallam.
Akwai wani abin da aka keɓance ku da shi na wahayi banda sauran musulmai?
Na'am.
Sai di Ali ya ce, kala, sai ya ce wallazi falakal habbata, na rantse da ubangijin da yake huda ƙwaya, tsiro ya fito, ya zama zangarniya ko wata bishiya, wabara'an nasmata, da wanda yake halittar halitta. Babu wani abin da aka keɓance mu da shi mu jikokin annabi ko na kusa da annabi banda sauran muminai, illa fahmun, sai dai wata fahimta, yu'tihi Allahu rajulan, da Allah yake bayar da ita ga wani mutum, fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani. Bukhari da Imam Ahmad su suka rawaito wannan hadisin. Anan kaga Malam Usman, tunda Alqur'ani ya ce ma farratna fil kitab min shay'in, babu abin da babu a cikin Alkur'ani, amma kuma ga wannan magana ta Sayyidi Ali cewa fahimta ita ce Allah yakan ba mutum musulmi mumini ko?
Na'am.
Allah ya sai fahimta da Allah yake baiwa mutum mumini a cikin Alkur'ani.
Haka ne.
Kaga kenan ashe babu mamaki ka karanta aya ko ka fassara aya, wani ya zo ya fito da wata ma'ana a cikin wacce kai baka sani ba. A'a, ba wai lamarin ya tsaya ga fahimtar ka ba kai kawai. Fahimta an bayar da ita dama ce, Zaidu zai iya samun fahimta, Amuru zai iya samun fahimta. Saboda haka abin da ke hankali da kuma ilimi, fahimtar Zaidu ya riƙe kayansa, fahimtar Amuru ma ya riƙe kayansa, kowa ya nemi dacewa daga Allah. Tunda ba a kulle ƙofa ba a ce an hana ba wanda zai fahimta ba. Saboda mi Sheikh Mutawalli Sha'arawi, Allah ya kara masa rahama,
Amin.
wani malami ne aka yi a Misira, yake cewa auna fahimta, Allah ya dana sane ya ba da dama ta auna fahimta, amma a guraren da za a iya auna fahimtar ake da damar ba da, ake da damar nuna auna fahimta. Kamar misali me, Yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Wannan ayar Sheikh Mutawalli Sha'rawi yake cewa to a nan Allah yake ba da damar nuna fahimta ko kuma auna fahimta, nuna fahimta dai. Allah da ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, fuskan nan malamai gaba ɗaya sun haɗu cewa daga matsirar gashin kai zuwa haɓa ne, daga kunnen dama zuwa na hagu shine me?
Fuska.
Shine fuska. Duk abin da duk ka rage a nan ka rage wani abu. Kaga nan babu buƙatar a ce an ƙayyade. Wa aidiyakum, da hannayenku, sai ce ilal me? Ilal mirfiqain, ku wanke hannayenku zuwa gwiwar hannu, zuwa ƙasusuwan gwiwar hannu.
Na'am.
Imamul Mazhab ya ce a shigar da ƙasusuwan a hawatsu shine ya fi ciki lafiya baka lafiya, domin in aka rage an rage alwalan, amma in aka shigar da ƙasusuwan ciki to an samu natsuwa. A nan Malam Usman, da ba dan Allah ya da cewa ya fagsilu aidiyakum yayi shiru, to wani in ya tashi alwala sai ya wanke kafadarsa.
Na'am. To sai da hannu ne.
Sai ya wanke kafadarsa, ba kuma wanda ya isa ya ce da shi a'a.
Fahimtar sa ke.
Saboda fahimtar sace gashi hannu har hannu. Wamsahu bi ru'usikum da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, a nan Imamul Mazhabi ya ce gaba ɗayan kai za a yi shafa, a ware yatsu a yi ta tafiya kuma a dawo a rinka warawa yadda ko ina shafa da juyowa duk za a shafi baki ɗayan kai. Imam na Shafi ya ce ai ko rabi aka shafa ya yi. Abu Hanifa ya ce ai 1/4 in aka shafa ya yi, saboda ai duk ra'asu aka ce.
Haka ne.
Duk ra'asu ne, kai kai ne. A wajen kafa sai ce wa arjulakum ilal ka'bain, ku wanke kafafuwanku zuwa idan sau. Ba dan da Allah ya ce zuwa idan sau ba, wani in ya tashi alwala sai ya tuɓa wando har wajen zamansa zai wanke. Saboda me? Saboda an ce wa arjulakum an yi shiru. To a nan
Kuma malam, Wamsa hudun nan da mutum zai haɗa har kafar ma shafa ce.
eh?
Na ce da mutum ya ce ra'ayi ne sai wamsahu, kaga ba a faɗa wa.
Eh, a to ai shi wannan Malam Usman, shi wannan ai kaga arjulikum ko arjulakum.
Na'am.
Yawa, kaga wannan bambancin yadda aka karanta shi zai bayar.
Eh, wai saboda ba a ce fagsilu arjulakum ba, sai dai wamsahu wa arjulakum.
Shi nake gaya maka.
Na'am.
Ai da ka ɗauko ayar, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum.
Na'am.
To shi yake tafiya akan wa arjulakum.
Na'am.
Yawwa, to wannan haka ake sada shi.
Na'am.
To a nan abin da nake so mu fahimta, Malam Usman, shine
Na'am.
a wannan hadisi da sai dai Ali ya faɗa, illa fahmun yutihi Allahu rajulan, ta nuna cewa ashe addini fahimta ce, duk abin da ba a iyakance ba.
Na'am.
Amma duk fahimtar ka, ran da duk kace salloli sun zama shidda, za a ce da kai kuskure ne, ba wanda zai karɓa wannan fahimtar, ba za ta shiga ba, za a karɓe ta ba. Duk ran da kace sallar asuba raka'a uku ce, to fahimtar ka ba ka da dama kai wannan fahimtar. Saboda mi? Wa'annan ababen tauƙifiyai ne, daruriyai ne. Kowa in dai musuluncin zai yi, to haka zai yi su yadda aka faɗe su.
An masa ka'ida.
An masa ka'ida. Ina fata mu lura.
Na'am.
Kamar yadda ɗazun nake faɗa cewa a tsari na musulunci,
Na'am.
a ce mutum ya fito da wata addu'a, a dinga amfani da addu'ar don neman kusanci ga Allah, Ko ainihin wato kwaɗaitar da jama'a akan yawan istighfari ko yawan hailala ko yawan la ilaha illallahu, wannan ba wata illa ba ce, ko da misali abin ya kai ga a ƙayyade shi a fahimtarsa, a ƙayyade kaza shi ne zai fi zama daidai.
Na'am.
Ina fata magana nan ta fito.
Na'am, akramakallah.
Akwai abin da zai nuna mana wannan a cikin hadisi da Imam Bukhari ya ruwaito, ya ce sami annabi sallallahu alaihi wasallama inda i'tidalihi min ar-ruku'i, sami'a rajulan kenan, عند اعتداله من الركوع يقول ربنا لك الحمد هو لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. An taso daga ruku'i, to sai manzon Allah ya ji wani ya faɗi wannan kalmar. Da aka gama sallah sai manzon Allah ya ce wane ne na ji ya yi wata magana ɗazun? Sai aka yi tsit. Manzo Allah ya ce na ji wani ya yi mato ta magana da na yi ruku'i. Sahabbai dai suka tsorata. Sai a na uku manzo Allah ya ce ba fa mugun abu ya yi ba. Sai wani sahabi ya ɗaga hannu ya ce annabi ni ne na yi ta. Ya ce abin da ya sa nake tambaya, ra'aitu bid'atan wa thalathina malakan yatabadarunaha ayyuhum yaktubuha awwalu. Naga faɗar wannan addu'ar, na ga mala'ika 30 kowane yana rigangento cewa ni zan rubuta ladar, ni zan rubuta ladar. A nan abin da za mu duba, Malam Usman, wannan addu'a da wannan bawan Allah ya yi, ba annabi ne ya gaya masa ba, amma Allah ne ya kimsa masa. Sai gashi kimsa masa da Allah ya yi ɗin nan, ya faɗa kuma a gaban annabi, annabi ya tabbatar. Kaga ashe Allah zai iya kimsa wa mutum addu'a wacce zai iya yi idan wani yana buƙata zai iya ya bashi, kuma addu'ar ta zamanto mai lada da yawa, saboda ba wani Allah aka kira ba. Saboda haka gashi manzon Allah yake cewa na ga mala'ika 30 suna rigengento wa zai rubuta ladar. Kaga wannan ya kamata mu yi la'akari da wannan a wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ila yau akwai hadisi wanda Imamu Ahmad ya ruwaito shi, yake cewa da waninsa, a Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuka عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، zuwa ƙarshen hadisin.
Na'am.
A nan abin da nake so mu ɗauka wato shine, ashe Allah zai iya su sanar da wani bawansa wani sunansa.
Na'am.
Ba lalle sai sunayen da suke cikin Alkur'ani ko hadisi ba.
Na'am.
Allah zai iya kimsa wa mutum wani suna daga cikin sunayensa, ko kuma addu'a a kimsa maka addu'a a zuciyarka, ka yi ta kuma daidai ne.
Na'am.
A nan Malam Usman, ina son mu dinga la'akari da cewa wannan area da muke zagayawa a cikinta ba area ba ce ta farilla.
Na'am.
Ba area ba ce ta farilla, area ce ta kwaɗan lada. Shi yasa malamai na hadisi suka ce malamin kirki baya suka akan abin da yake na fadala ne, saboda idan abu na fadala ne, ko da da hadisi da'ifi za a iya tabbatar da shi. Amma abin da yake na shari'a ne, wanda yake na bin umarni ne ko na hani ne, ba za a ɗauki hadisi da'ifi a tabbatar da shi ba.
Na'am.
Amma idan na fadala ne wanda muke magana a kansa ɗin nan, na misalin addu'a, ambatan Allah, to wannan duka ababe ne sai da wa'ancan muhimman suka samu, kana wa'annan suka samu gurin rabawa. To yake cewa ina roƙonka da dukkan sunanka wanda ka ambaci kanka da shi, ko allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani bawa daga cikin bawanka. An faɗi waye? Kaga kenan ana son a buɗe wa mutane ƙofar cewa eh, Allah zai iya sanar da mutum, zai iya sanar da bawa daga cikin bayinsa wani suna daga cikin sunayensa wanda za a iya bauta wa Allah ta hanyar addu'a ta kan wannan sunan.
Gaskiya.
Malam Usman, ya kamata mu yi la'akari sosai idan muna wannan eriyar ta ambatan Allah.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila.
Na'am.
Ya ku inda ku ba da gaskiya da Allah da kuma manzon Allah da ran tashin kiyama, ku ambaci Allah ambato mai yawa. A nan idan mutum ya dinga ambatan Allah tun daga hudowar rana har zuwa faduwarta, bai ci abinci ba, bai tashi ba, ya dinga ambatan Allah har gari ya waye, ya yi wa Allah yawa?
Na'am. A'a.
To zai iya?
Ina.
To daga nan ne malamai suka ce idan abin da yake da yawa wanda ba za ka iya gama shi ba, idan ka ebi abin da za ka iya yi, to babu wanda zai ce da kai baka kyauta ba.
Na'am.
Saboda kaga a nan idan mutum ya dawo daga rakiyar ɗariƙa, ya dawo yana tuhumar dan me za a ce adadi kaza, adadi kaza, dan me za a ce wannan a wajen musulunci babu suka.
Na'am.
Tun da dai istighfari Allah ya ce a yi shi, in za ka yi istighfari so triliyan ko quadrillion, bai yi wa Allah yawa ba.
Na'am. Haka.
Amma tun da ba za ka iya ba, sai ka ebi abin da za ka rinka yi. La ilaha illallahu ko so nawa ka faɗe ta, ko wata nawa ko shekara nawa kana yin ta, ba ta yi wa Allah yawa ba.
Na'am.
Haka nan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda kaga ka iba kaɗan abin da za ka yi, ka ce ka ebi adadi, a musulunci babu suka a kansa. Abin da yake da muhimmanci a kan aiki na tatawu'i ko kuma na bakance shine a dawwama kuma kada a fasa.
Na'am.
Ahabbul a'mali inda Allahi adwamuha wa in qalla.
Na'am.
Kuma tunda harka ce ta addu'a ta neman yardar Allah, inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a. Allah yana son masu naci a cikin addu'a. To saboda haka kaga a ce an yi akwai matsala a cikin yanke adadi, a ce sai adadi kaza.
Na'am.
To wannan a tsari na musulunci, musulunci bai yi suka a kan a yi hakan ba.
Na'am.
Kuma Malam Usman, ya kamata in mana tuni akan wani abu.
To.
Wannan da harka da ake ta magana ta wato ɗariƙa, kowace ce, magana ce ta imani da ya shigi mutum, sai ya gano taƙaitawarsa tana da yawa, saboda in ya auna da alkhairan da ke wajen Allah sai ya ga takaitawarsa.
Na'am. Na'am.
Wannan riko da wa'annan ɗin, ma'ana riko da arkanul Islam, arkanul iman, har a shiga cikin ihsan, wa'annan suna jan hankalin wanda yake yin su ne zuwa ga ya daɗa kwaɗai wajen samun yardar Allah da kuma ƙishirwa ta samun wato biyar yardar ta Ubangiji.
Na'am.
Akwai wannan aya wacce na tunatar da mu, Qatilul ladhina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza.
Na'am.
Kaga su a nan abin da malamai na ulama tazkiyatin nafsu suka tafi a kansa shine babu wani wanda ya kamata ka tasan masa da neman ka yaƙe shi irin zuciyarka. Ina san wannan karatun za ka tuna mun yi shi.
Na'am, akaramakallah.
To, saboda haka akwai wani nasi wanda nassin kawai nake son in faɗa. Malamai da yawa suna ganin hadisi ne, akwai malaman da suke ganin a'a, ba hadisi ba ne, amma muhimmi dai maganar ita tabbatacciya ce. Kuma ba magana na jadal zan shiga ba na e ko a'a. A'a, ni maganar nake so mu ɗauke ta ta zamanto istishhad. Raja'na min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa, kamar yadda wasu littattafai suka tabbatar, mun dawo daga yaƙi ƙanƙane, wannan yaƙi wanda za a yi na kare kai ko kuma na kare ainihin wato mutuncin musulmai da musulunci, ƙanƙane ne ko da me aka yi shi, ilal jihadal akbar, zuwa ga babban yaƙi, shine yaƙi da zuciya. Saboda mi? Waqatul ladina yalunakum, wa'inda yalunakum, akwai abin da yake kusa da mutum, very close da mutum, irin zuciyarsa?
Babu.
Babu. To kaga tunda haka ne, ita ce tafi kusa da mutum, to lalle ya faɗaka, ya tashi ya yaƙe ta har ya samu nasara a kanta. Wanda wannan shine waɗanda suka nace suke ainihin wato karanta ɗariƙu, wato wa'annan sunayen Allah, wa'annan addu'o'i da istighfari da salati ga annabi da hailala wanda ake bayarwa, ana yi ne domin samun gyaran zuciya da kuma neman ƙarin kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To misalin wa'annan sunayen, malamai suke misalta su, su malamai na ulama tazkiyatun nafsi suke cewa innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Innal muluka, su sarakuna al'adarsu, kaga wannan kenan auradu turuqus sufiya, wa'annan auradu din, istighfari, salati ga annabi, la ilaha illallah, idan ana ta yawan yin su, ana ta yawan yin su, suka shiga zuciya. Idan suka shiga zuciya, afsaduha, dama ita tsarin ta baya da kyau, afsaduha, duk sai su kace kace da tsarin nata.
Subhanallah.
Kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, ba za ki kaza ba, ba za ki kaza ba. Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, sai ta sanya manya manyan wato shugabannin gari a kaskantattu. Wato kenan ita zuciyar duk wasu rundunoni nata da wasu masu matsaye a tare da ita, sai ga sunan suna nan, amma a zilla, kaskantattu ne, ba an fi ƙarfinsu. Ai na baka kissa kwanaki ta Shehu Usman Dan Fodiyo ko?
Na'am, eh, na'am, haka.
To bara in sake baka wata, Malam Usman.
To, a karam kallah.
Malamai suna ba da hikaya saboda mu san cewa su ba sa wasa da ainihin wato zuciyarsu, ba sa wasa da mai zuciyarsu, domin ita ce wato makunshin duk cuta.
Zuciya.
Eh, idza salahat salaha al-jasad kullu wa idza fasadat fasada al-jasad kullu. In ta gyaru, to ita ce wato injin, ita ce ya ake transformer, ita ce transformer mai ba da haske. In kuma ta lalace, to kuma shikenan, transformer ku ta lalace.
Haka ne.
Yaya, ina zancen haske?
Ha, sai dai ku gani a makota. To masu sauraro, kada ku manta kuna tare da mita 94.7 zangon FM a cikin shirin Tafarkin Shirya, tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, inda yake faɗakar da mu dangane da addinin Musulunci a cikin wannan shiri. Shiri ne da wa'insu bayan Allah suka ɗauki nauyin kawo mana. Allah ya saka musu da mafificin alkhairinsa, amin. Na'am, a karmukallah.
To abin da ake ba da labari, shi Usman Dan Fodiyo, babban ɗan ɗariƙar Ƙadiriya, Babban ɗan ɗariƙar Ƙadiriya, saboda mu ƙasar nan duk ma wani wanda zai zo ya kira zuwa ga addini, to sufaye sun kira shi. Duk musulmin arewacin Najeriya almajirin sufaye ne. Kuma har yau ɗin nan duk wanda zai zaka ji ya ce ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, in bai yi karatu wajen 'yan ɗariƙa ba, to malamin da ya karantar da shi ɗan ɗariƙa ne. Har yau ɗin nan fa nake maka magana, Mal Usman. Su ne dai da riƙe da addinin, su ne masu ilimin, su ne masu karantarwar, su ne jagororin addinin, su ne gatan addinin Musulunci har yau. A shi Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya kara masa rahama, shi baƙadire ne, kuma ya yi zurfi, babban shehi ne a cikin Ƙadiriya. Akwai an yi wani baƙo ya zo a nan Sokoto, ana cewa da shi Shehu Umarul Futiyu. Shi kuma babban batijjani ne. Shi Shehu Umarul Futiyu ya auri 'yar Shehu Usman Dan Fodiyo. To zaman da suka yi, saboda kullum ma'abuta ɗariƙa kamata a ce tsakaninsu akwai jitayya. Saboda mi? Saboda ainihin kowane daga cikinsu yana wa Annabi salati, yana istighfari, yana la ilaha illallah, kuma dukkansu masoya Annabi ne. To wannan shi yasa ake samun jitayya da soyayya da amincewa juna a tsakani. Sai aka samu wannan tsakanin Shehu Umarul Futiyu da Shehu Usman Dan Fodiyo. Hakan ta sa shi Shehu Umarul Futiyu sai ya nemi Shehu Usman Dan Fodiyo ya karɓi ɗariƙa ta Tijjaniya. Sai ya ce da shi, Shehu Umaru, na yi zurfi a ɗariƙar Ƙadiriya, ba zan iya karɓar Tijjaniya ba, saboda ita Tijjaniya ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, amma ga ɗana nan Muhammad Bello, ka ba shi ɗariƙar Tijjaniya. Saboda haka Muhammad Bello ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya a wajen Shehu Umarul Futiyu. Saboda haka za ka ce gidan Shehu Usman Dan Fodiyo akwai Ƙadiriya, akwai Tijjaniya, wanda wannan yana nuna irin yadda Tijjaniya take da muhimmanci wajen yaɗa ilimi, kuma cewa Tijjaniya ɗariƙa ce ta malamai da malantaka.
A daular Usmaniya.
A ko'ina take, a ko da yaushe ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta malamai da malantaka. Saboda mi? Saboda tariqu mahdil fadl war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙa ce da aka kafa ta da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Saboda haka duk malami yana gani baya wata tantama, in dai na'urar ganin alkhairin sa bata samu matsala ba, kawai sai ya karɓa. Saboda haka ƙasar nan, wato za ka ce ƙasa ce ta 'yan ɗariƙa. Kuma ɗariƙan nan, kamar yadda na yi mana bayani a zamanin da Obasanjo ya yi shugabanci, 'Yar Aduwa na farko, 'Yar Aduwa ya yi masa mataimaki a lokacin da wannan darasin na soma.
Na farko. Shehu Musa Yar'adua.
Shehu Musa 'Yar Aduwa. An da wannan darasin na soma, inda na tuna wa 'yan uwa cewa a lokacin shi Shehu Musa 'Yar Aduwa shi ya kafa kwamiti na ƙwararrun malamai su zo su tabbatar mana me matsayin ɗariƙa addinin Musulunci. A Legas suka dinga zama. Malaman da aka sa, waɗanda zan iya tunawa da su a nan Kano, akwai Farfesa limamin Kano, Sheikh Sani Zaharaddin, Muhammad Sani Zaharaddin. Akwai Sheikh Ismail Khalifa, Allah jaddada masa rahama. Akwai Farfesa Galadanci. To kaga su uku kenan ko? Akwai Malam Abubakar Gumi. Akwai Sharif Ibrahim Sale. Sharif Ibrahim Sale na Na Maiduguri.
Maiduguri.
To akwai sauran waɗanda suka zauna suka yi kwanaki suna bincike akan me matsayin ɗariƙa ne a Musulunci. Suka zo suka tabbatar da cewa ɗariƙun sufaye an same su ne akan Hadisin Annabi da ya ce al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Anan aka samu ɗariƙun sufaye. Wannan a nan ƙasa aka yi shi.
Za a tabbatar wa gwamnati.
Dan a tabbatar wa da gwamnati. Kuma jama'a da ake kace na ce ɗariƙa ba kyau waye, to me fatawar malamai na ƙoli, me za su faɗa? Wannan duk mutumin da ya san tarihi ya san an yi wannan, kuma takaddun suna nan wanda communique da aka yi bayan an gama taron aka raba wa mutane.
A Lagos.
A Lagos. To saboda haka, domin abin da ya sa ita ɗariƙa ɗin nan magana ce ta neman ƙarin kusanci ga Allah, magana ce ta neman lada. Allah ya ƙara wani sharifi lafiya.
Amin.
A lokacin da irin wannan sukar akan ɗariƙu ya shigo ƙasan nan, ya ce yanzu kai in ka ga ɗan ɗariƙa Tijaniya original, yanzu kai sai an gaya maka za ka ga alamar wasa tare da shi. Wallahi haka ya ce. Ya ce original ɗin ɗan ɗariƙar Tijaniya, kai in ka gan shi ka san wannan ba mutumin banza ba ne.
Yana nan da rai kenan.
Yana nan da rai, Allah ya ƙara masa lafiya. Ha? To saboda haka kaga wannan yana nuna maka harkar nan ba wai harka ba ce ta wasa ko kuma harka ce wacce take ta ɗosano. Shi yasa duk bayanan da muka yi ɗin nan, na yi ta bayanan yadda Shehu Ibrahim yake tamassuki da shari'a, yadda yake kula da ilimi. Ba harka ba ce ta jigari jigarin malamai, sai waɗanda ƙafafuwan suka kafu a cikin ilimin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha dhikran kathiran. Kaga wannan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana nuna duk ambatan da za a ambace shi da yawa, kuma duk ambatan da za ka yi bai yi wa Allah yawa ba. To daga nan, kamar yadda na faɗa ɗazun, malamai suka ce abin da ba zai gamu ba in ka ban masa lokaci ba wanda zai ce da kai a'a. Abu mai zuwa, Malam Usman, sannan maza Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewa la yazalu lisanuka rataban min zikrillah. Kada harshen kaya ya gushe yana zama ɗanye da ambatan Allah.
bushe,
Ma'ana ko da yaushe ka rinka ambatan Allah.
Ya zama ɗanye.
Ya zama ɗanye, ma'ana ko da yaushe ka rinka yawan ambatan Allah. Saboda haka za a ga cewa waɗanda suka yi istigiraki suka nutsu a cikin wannan, to in kuna magana da su aka yi shiru, zikiri za su kama.
Na'am, istidraki ko malam?
Istigiraki, eh.
Okay, ba istidraji ba.
A istigiraki, waɗanda suka yi istigiraki, waɗanda suka nutsu a cikin ma'anar wannan hadisin, in kana magana da su in aka yi shiru zikiri za su kama. Saboda mai faɗar magana manzo Allah sallallahu alaihi da yake cewa la yazalu lisanuka rataban min zikrillah. To amma duk da wannan din ba za ka daidaita su da tsarin da ake da shi a ɗariƙa ba. Yanzu Malam Usman, A kai da yake babban malami ne a lissafi.
Na'am malam. A karan
Malam Usman.
Kallon.
Yanzu idan misali mutum ya yi mako ɗaya kullum ya yi istighfari 250, istighfari kullum daily, sai ya yi 250. La ilaha illallahu daily sai ya yi 300. Salati ga Annabi sai ya yi 200 da nawa, da 62. Kaga wannan idan ka tara kowane istighfarin, za ka samu istighfari a mako, istighfarin yana da yawa. In ka tara na wata, yawansa ya karu. In ka tara na shekara, yawansa ya karu. Saboda mi? Saboda harka ta ɗariƙar Tijaniya harka ce da in an soma ba a bari. Sharaɗi ne sai ka yadda in ka soma ba ka bari.
Wancan hadisin kenan.
Yawwa, ahabbul amali inda Allah adwamuha in qalla. To na ga wani tsoho a Makka ya shekara 80 yana ɗariƙar Tijaniya, bai taɓa fasa laziminsa na safe, bai taɓa fasa laziminsa na yamma ba, bai taɓa fasa wazifarsa ba. To yaya yanzu wannan idan aka tara abin da Allah ya nufi ya aikata, idan Yi zai yi wani abin in ya kwashe shi ba sai kuma ba sai yadda Allah ya ba.
Gaskiya ne.
Kuma abin da mutane ba sa gane, Malam Usman, ita ɗariƙan nan tana da wani sirri wanda da yawa ba su gane shi ba. Ba mutumin da zai yi maka musun astaghfirullah astaghfirullah tana da kyau. Ba mutumin da zai yi maka musun salati ga Annabi yana da kyau.
Gaskiya ne.
Ba wanda zai maka musun salati ga Annabi yana da kyau. Ba wanda zai maka musun la ilaha illallah tana da kyau. Ko akwai wanda zai musu?
A, babu wani.
Babu wanda zai maka musu. To amma waye zai iya dawwama yana yi irin yadda 'yan Tijjaniya suke dawwama? Ko ka ce za ka iya, ba za ka iya ba. Ka ce dai kullum sai na istighfari 100, sai na yi salati ga Annabi 100, sai na la ilaha illallah 100, kai wata 6 ba za ka iya ba, sai wani abu ya faɗo wanda zai hana ka. Ka san me yasa?
A'a mala.
Saboda izini. Wannan izinin da za a ce an ba mutum izini, shi yake encouraging din mutum, yake ainihin wato tunawa mutum, yake ba shi ƙwarin gwiwa, saboda yana da izini ba zai taɓa gaza iya yi ba. Kuma yanzu Malam Usman, a ce mutum bai bar sallah ba, bai bar azumi ba, bai bar zakka ba, bai bar haji ba, bai bar ainihin wato bin iyaye ba, bai bar sada zumunta ba, bai bar duk wasu abubuwa na musulunci da ya ce a yi ba, laifinsa kawai in yi sallar asuba zai zauna ya ce astaghfirullah astaghfirullah, kuma ya yi salati ga Annabi, ya yi la ilaha illallah. Wannan shine kawai laifinsa. Yanzu wannan, Malam Usman, ya isa a ce laifi ne da za a kawo mutum da shi?
Ina.
Duk wani abu ba wannan ba, na gaya maka a fiqh ɗariƙi ba baran wannan ne. Most important shine wa'annan ababen lazimi na safe da na yamma da wazifan nan da zikirin juma'a, su ne most important.
Farilla. Masu muhimmanci.
Masu muhimmanci. Alwirdu wal mahabba wala tazidu habba. Amma saboda shi bin Allah, idan kana bin sa, to shi ke ƙara maka sha'awa da kwaɗan yin sa. Yawwa.
Shi sa imani yake karuwa yake.
Shi sa imani yake karuwa yake raguwa. Kai za ta kai ma mutum ɗan ɗariƙa idan wato ya yi sallah, kamar musulmi ne ya saba da sallah, bai yi sallah ba, dan Allah zai samu natsuwa?
A, ba kwanciyar hankali.
To haka nan idan ka saba yi wa Annabi salati, ka saba istighfari, ka saba la ilaha illallah ɗin nan, in ba kai ba sai ka ji jikinka wallahi anya ko ban da lafiya ne, sai ka yi.
Ka sabarwa jikin.
Malam Usman, idan za mu zo mu kula, idan za mu zo mu kula, ita ɗariƙan nan, duk mutumin da ke son lada a lahira, wallahi ba zai soki ɗariƙa ba. Abin da ya sa, Malam Usman, ina son yanzu ka tuna shekara 35 da ta wuce. Ka san dai shekarar ɗariƙar Tijaniya aƙalla ka ba ta shekara 150 a nan.
Gaskiya ne.
To shekara 35 nake so ka ebo can baya, akwai wani wuridi da ake yi aka shigo da shi. Za ga an rubuta shi a masallatai.
A lokacin ba mu zo duniya mala.
To anyhow, ni ba wannan nake magana ba, Usman, ba wannan nake magana ba. To idan za ka ga duk masallaci an rubuta wurdu sabahi wal masa'i, ai ɗariƙa ce. Me yasa da ba a yi?
Shine.
Me yasa sai yanzu kuma duk masallaci za a lillika? Abu ne mai kyau. Wa zai ce wannan bai da kyau?
Babu.
To shi ma ɗariƙa ne. Shi ma ɗariƙa ne, tunda dan ba kai wannan ba, ba za a ce kai ba musulmi ba ne.
Haka ne.
Kamar yadda na gaya mana cewa Shehu Tijjani bai taɓa cewa wanda ba ɗan ɗariƙa ba ba musulmi ba ne ba. Shehu Tijjani bai taɓa faɗa ba. Shehu Tijjani bai taɓa cewa wanda baya ɗariƙa ba zai shiga aljanna ba. Shehu Tijjani bai taɓa faɗar wannan ba. Saboda me? Saboda ɗariƙan nan wani kaya ne na neman ƙarin lada, kaya ne na neman kusanci da Ubangiji, wanda kuwa yake yi, yake abin kirki, ya fi wanda baya yi. Malam Usman, kana nuna min lokaci ya kusa. Abin da nake so, ko da dai lokaci zai abin nan, in yi mana matashiya a kan kada mu ruɗu, kada rashin karatunmu da tambayar malamai Ta sa mu ruɗu da cewa abu kaza ai Annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba.
Na'am.
Kada mu ruɗu da wannan. Akwai abubuwa da yawa waɗanda Annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, amma ana yin su kuma Allah zai ba da lada.
Na'am. Na'am.
Yanzu zan baka misali.
To, akramakallah.
Sallar asham da ake yi, Annabi bai yi ta ba yadda muke yin ta. Sahabban Annabi sun yi ta, amma ba kamar yadda muke yi ba. Duk da yake dai ka je sahabban Annabi sun yi ta yadda muke yin ta, amma Annabi bai yi ta ba.
Na'am.
Sai a ce ba za a ba su lada ba?
Ina.
Eh?
Ina.
Misalin tahajjudi da ake yi a yau, sallar tsakar dare, Annabi bai yi ta ba, sahabban Annabi ba su yi ta ba, tabi'ai ma ba su yi ta ba. Daga baya aka samu ijtihadi na wasu malamai saboda ragabar da bayan Allah wajen bautawa Allah a goman ƙarshe na Ramadana, suka shigo da wannan abun. Ba bid'a ba ce wannan abun. Saboda mi? Saboda ai ba ma laisa minhu ba ne. Kullum in kana son ka samu bid'a, to ya zamanto ma laisa minhu. Amma dan Annabi bai yi abu ba, kada ka ce wannan abun ba za a yi shi ba.
Na'am.
In dai ma huwa minhu ne. Ah, yo ka ce sallar qiyamul laili, ka ce ba ta cikin addini?
Ina.
A to istighfari ne ba cikin addini?
Tanda.
Salatin Annabi ne ba cikin addini? La ilaha illallah ne ba cikin addini?
Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila.
To wannan shi manzon Allah, ai da Annabi ake.
Na'am.
Da Annabi ake. Ina maganar mu ya ku bayi ne, al'ummarsa.
Na'am. Gaskiya ka.
Yawwa, mu ya ku bayi al'ummarsa.
Na'am.
Saboda haka idan kuwa aka ce, idan har ya tabbata duk abu mai kyau mai kyau ne, in dai ma huwa minhu ne, to musulunci ne, kowa ya zo da shi a karɓa a yi.
Na'am. Na'am.
Amma in ma laisa minhu ne, to kowa ya zo da shi ba za a karɓa ko ba za a yi ba.
Na'am.
Kamar yadda za mu karɓi sallar tahajjudi muna yin ta.
Na'am.
Allah jaddada wa Khalifa shi Malam Isiyaka Rabi'u.
Amin.
Shi ne mutumin da ya zamanto wato zaƙaƙuri wajen me raya sallar tahajjudi a nan Kano dai. A zamaninsa babu wanda ya ɗaga ta take cida kamar sa. Akwai bayan Allah da yawa, masallatai da yawa ana yi, amma shi ne mutumin da ya ba da ƙoƙari ake yin ta a sa lasifika, talabijin ta zo ta ɗauka, masallacin nan ya cika, unguwan nan ta cika.
Mu can muka
Kaga wannan abu ne mai kyau, amma Annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. Saboda haka aiki mai kyau in dai ma huwa minhu ne, yadda sallar tahajjudin nan take ma huwa minhu, haka istighfari, salati ga Annabi, la ilaha illallah take ma huwa minhu. Idan ko za a ce misalin magana ta mazhaba, misalin magana ce ta ai za a ce Tijjanawa, ai za a ce ai Shehu Tijjani suke bautawa. A'a, wannan ba haka ba ne. Idan cewa ni ba Tijjani ne ta cutar da ni, to cewar wani ba Malike ne ko ba Shafi'i ne ko dan mazhabar Abu Hanifa ne ko dan mazhabar Ahmad bin Hanbali, to za ta cutar da shi. Idan ko waccan bata cutar da shi ba, to wannan ma cewa ni dan Tijjaniya ne ba za ta cutar da ni ba wajen Allah.
Haka ne.
Saboda me? Saboda ruwa muddin ba matsala yake da shi ba, to zuba shi wani guri ba zai canja masa daraja ba.
Gaskiya.
Kamar a ce ruwan randa, ruwan famfo ya canja masa daraja?
A'a.
Ya mai da shi ba ruwan kirki ba?
A'a.
To Malam Usman, kana ta ɗaga man hannu.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina fata Allah Ubangiji ya yi mana wannan coronavirus. Allah Ubangiji ya kawo mana yadda za a yi. Ya Ubangijinmu Allah, muna kaskantar da kai ta duk yadda aka yi, mu bayinka ne, kuma mun kaskantar da kai a wajenka.
Amin. Na'am.
Abin nan yana damun mu.
Na'am.
Allah ka yayi mana, Allah ka yi mana maganinsa, Allah ka dubi bayinka, Allah ka dubi halittarka, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam ya kwararo, lokacin ya ci mana bayan da za yi, sai dai gobe idan Allah ya kai mu. A madadin shi kan shi malam, wato Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, malami da yake ƙoƙarin faɗakar da al'umma a faɗin duniya da kewaye, sai kuma mashirin shirin, wato Ahmad Tijjani Lawan, ni Uthman Hamza Uthman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.